Sadiq Ango Abdullahi ya lashe zaɓen majalisar wakilai a jihar Kaduna. Sadiq Ango Abdullahi, ɗaya daga cikin mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su bayan kai hari kan jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, ya lashe zaɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari ta jihar Kaduna. Tun farko takarar Sadiq Ango ta ja hankalin al'umma ne bayan lashe zaɓen fitar da gwani a lokacin da yake hannun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da 'yan bindiga suka sace a lokacin da suka kai hari kan jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, harin da aka kai shi a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2022. Sakamakon zaɓen da hukumar INEC ta fitar ya nuna cewa Sadiq, wanda ya takara a jam'iyyar PDP, ya samu ƙuri'a 33,616, wanda ke biye masa shine jam'iyyar APC ya samu ƙuri'a 31,737, sai kuma jam'iyyar NNPP mai ƙuri'a 2,368. Ya wallafa a shafinsa na Twitter lokacin da jami'in hukumar zaɓen ke sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen. 'Yan sanda sun kama wanda ake zargi da yunƙurin ƙona ofishin INEC a Kano. Rundunar 'yan sanda a Kano ta ce ta kama mutum huɗu da ake zargin da yunƙurin ƙona ofishin hukumar zaɓe INEC a ƙaramar hukumar Takai na jihar. A cewar sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya fitar, ta ce ana zargin mutanen huɗu ne da yunƙurin ƙona ofishin na INEC a daidai lokacin da ake sanar da sakamakon zaɓe. Sanarwar ta ce 'yan sanda sun samu nasarar kama mutanen ne bayan an kai musu samame na gaggawa tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro. Haka ma 'yan sanda sun ce wasu 'yan bangar siyasa sun kai hari kan ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda aka kashe mutum biyu. Kawu Sumaila ya doke Kabiru Gaya a zaɓen kujerar sanata. Honorable Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP ya samu nasarar lashe zaɓen kujerar sanatan Kano ta Kudu a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya. Da ake sanar da sakamakon zaɓe a ofishin tattara sakamakon zaɓen mazaɓar. INEC ta ce Kawu Sumaila ya nasara ne bayan samun ƙuri'a 319,857. Hukumar zaɓen ta ce ɗan takarar jam'iyyar APC Kabiru Gaya shi ne ya zo da ƙuri'u 192,518, inda ɗan takarar jam'iyyar PDP kuma ya zo da ƙuri'a 14,880. 'Yan sanda sun gargaɗi jama'a kan kalaman tayar da hankali. 'Yan sandan Najeriya sun buƙaci 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa da su gargaɗi magoya bayan su kan yin kalaman da za su iya tayar da hankali a daidai lokacin da ƙasar ke jiran sakamakon zaɓe da ake gudanarwa, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru. 'Yan sandan sun kuma gargaɗi 'yan siyasa kan matsawa hukumar zaɓe kan fitar da sakamakon zaɓen. An kuma buƙaci 'yan siyasa da su yi amfani da wannan damar na jiran sakamakon zaɓe da ake yi wajen bin doka da oda da kuma mutunta kundin tsarin mulkin Najeriya, a cewar sanarwar 'yan sandan.